Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. An kama hanyar kawo ƙarshen takaddamar shata kan iyakokin Najeriya da Kamaru bayan shafe shekaru 22 ana tattaunawa a kai. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya janye shirin ƙarin haraji da ya haifar da zanga-zanga tare da rasa rayuka, yayin da hukumar kare hakkin bil'adama ta ƙasar ta buƙaci gudanar da bincike. Faransa ta sanar da rusa dukkanin ƙungiyoyin masu ra'ayin riƙau da na kishin Islama a ƙasar gabanin zaɓen majalisar dokoki da ke tafe. To ga labaran bi da bi. Bayan shafe shekaru 22 ana tattaunawa game da batun shata kan iyakar Najeriya da Kamaru, wadda ta taso daga tafkin Chadi har zuwa tsibirin Bakasi mai tsawon kilomita 2,100. A jiya Laraba a Yaoundé babban birnin ƙasar an shirya karɓar wani taro na musamman da hukumar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu wanda ke fatan warware wato karkarewa a wannan Alhamis. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron da aka faro jiya Laraba ƙarƙashin jagorancin wakili na musamman ga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin yammacin Afirka da Sahel, Leonardo Santos Simao, na da nufin yin nazari akan aikin shata iyakar da kuma yadda za a taimaka wa al'ummar da aikin zai biyo ta wuraren su. Ministocin Kamaru da Najeriya Michael Zowa da Abdullatif Fabemi ne ke jagorantar wakilan ƙasashen biyu. Tun a watan Nuwambar 2001 ne aka kafa wannan hukuma ta haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Kamaru, wadda sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya a wancan lokaci, Kofi Annan, ya assasa bisa buƙatar shugabannin ƙasashen biyu, wato Paul Biya da Olusegun Obasanjo. Aikin wannan hukuma da shine tabbatar da an yi biyayya ga hukuncin da kotun duniya ta yanke na ranar 10 ga watan Oktobar 2002 akan takaddamar da ta taso tsakanin ƙasashen biyu game da mallakin iyakar, wadda a shekarar 2008 Najeriya ta mayar wa Kamaru a hukumance.
A Najeriya, matatar man Dangote ta ce aiki na tafiya kamar yadda aka saba bayan gobarar da ta tashi a masana'antar da ke tace ganga 650,000 kowace rana. Mai magana da yawun kamfanin Dangote Anthony Chiejina ya ce sun shawo kan gobarar nan take ba tare da yin wani barna sosai ba ko jikkata mutane balle ma mutuwa. Sai dai bai bayyana musabbabin tashin gobarar a matatar da attajirin Afirka Aliko Dangote ya gina akan kuɗi dala biliyan 20 ba. Ta hukumar da ke yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta sanar da gagarumin ci gaba da ta samu a yaƙin da take yi cikin shekaru 3 a ƙasar, inda ta kama masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi har 52,901, ciki har da manyan masu faɗa a jiya harkar ƙwayoyi 48. Shugaban hukumar Brigadier General Mohammed Buba Marwa mai ritaya ne ya bayyana waɗannan alƙaluma a ranar Laraba yayin jawabi da ya gabatar wajen bikin ranar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Majalisar Ɗinkin Duniya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda ya ce sun yi nasarar zarta wato an zartawa sama da mutane 9,000 hukunci daga cikin waɗanda aka kama, baya ga kama fiye da kilogiram miliyan 7.600 na haramtattun ƙwayoyi da suka hada da hodar iblis, tabar wiwi da dai sauransu. Al'amuran tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa a wasu sassa na jamhuriyar Nijar duk da matakai da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ke cewa tana ɗauka don magance matsalar. A ƙasa da mako guda akalla jami'an tsaron ƙasar 22 ne suka mutu a hare-hare da 'yan bindiga suka kai a yankunan yammaci da arewaci ko kuwa arewa maso gabashin ƙasar. Ga rahoton Umar Sani a kai.
Yankin arewa maso gabashin ƙasar, inda a baya ake alfahari da dawowar kware-kware zaman lafiya, shi kansa bai tsira daga har-hara 'yan bindiga ba. Sace kantoma gundumar Bilma da masu yi masa rakiya da 'yan bindiga suka yi ran 21 ga wannan watan ya nuna karara yadda lamarin tsaro ke ci gaba taɓarɓarewa a wannan yankin. Malam Umar, wani mazaunin Bilma, ya shaida yadda jama'a ke rayuwa cikin zulumi.
Akwai wanda suna ji tsoron su dai. Tuce mata matan nan maza mata kamar wannan suna ji tsoron ma. Wannan yanzu in ka ji tsoron ma ba wanda zaka ta gwara ka yi dangana ma.
A yankin Tillaberi mai fama da matsalolin tsaro, ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da kisan mutum 21 waɗanda suka hada da sojoji 20 da wani farar hula guda a wani sabon harin da gungun 'yan bindiga ya kai ranar 25 ga wannan watan a yankin da ke kan iyakar ƙasashe uku da suka ƙunshi ƙawancen IAS.
Ganin yadda har-haren 'yan bindigar ke daɗa ƙaruwa nan da can, Alhaji Dauda Tankama, mai sharhi kan al'amuran tsaro, ya baiwa gwamnatin shawara.
Komi yana iya faruwa wannan wajejen ga irin yanayin da muke ciki. Don haka shawarar ke gare mu a ƙara ɗaukar matakan tsaro, kuma a ƙara ƙarfafa hudda wanda ya amince da mu yi hudda soji da soji, a samu kayan aiki na zamani wanda za mu kwantarola kin ƙasar mu gaba da baya, gusum da arewa.
A farkon wannan watan ne gwamnatin mulkin sojin ta fitar da sanarwar ɗaukar sabbin sojoji a cikin rundunar tsaron ƙasar domin magance duk wata barazana da ka iya bullowa.
An gaida Umar Sani. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon mummunar tarzoma da ta biyo bayan zanga-zangar nuna adawa da dokar tsaurara haraji da gwamnatin ƙasar ke shirin aiwatarwa ya kai 23. Dubban mutane ne suka fita zanga-zanga akalla birane 60 na ƙasar Kenya don nuna rashin amincewarsu da shirin gwamnatin shugaba William Ruto na bijirowa da sabon tsarin haraji, inda wato a birnin Nairobi masu zanga-zangar suka nemi kutsawa cikin ginin majalisar dokoki, lamarin da ya janyo asarar rayuka. Tuni shugaban ƙasar ya janye daga wannan ikirari. Hakan ya samu hukumar kare hakkin ɗan adam na ƙasar ke neman abi bahasin waɗannan kashe-kashe da aka yi. David Molombe shine kuma daraktan hukumar.
A yau an tunatar da mu mugun zamani mai baƙin duhu da Kenya ta taɓa fuskanta a baya, kuma mun taɓa kasancewa a cikin wannan hali a da. A yau shugaban Kenya William Ruto ya zama wanda zai kare kansa a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya saboda laifukan take hakkin bil'adama da suka auku a ƙasar a jiya. Mr. Ruto ya tsara kuma ya aiwatar da kisan ƙare dangi akan masu zanga-zangar lumana. 'Yan sanda sun harbi masu zanga-zanga da ba su ɗauke da makamai a wajen majalisar dokokin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa 'yan sanda sun bindige ɗimbin mutane a cikin dare ko bayan da aka karkare zanga-zangar. Wannan alhaki ya rataya ne akan Ruto, ko da yake bai fito kan titi ba, ba zai iya tserewa wannan zargi ba.
Kalaman David Molombe. Tsohon babban hafsan sojin Gini, Kanar Sabiba Kulibali, ya mutu a inda ake tsare da shi kwanaki 12 bayan da kotun soja Conakry ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a kurkuku kan mallakan bindiga ba bisa ka'ida ba. Da yammacin Talata, wato kwanaki 3 bayan mutuwarsa ne masu gabatar da ƙara a kotun soji ta Conakry suka sanar da mutuwar Sadiba Kulibali. Ministan cikin gidan Faransa General Darmanin ya bayar da umarnin rusa dukkanin ƙungiyoyin ra'ayin riƙau da kuma na masu kishin addinin Islama a faɗin ƙasar. Matakin ya zo ne kwanaki kafin gudanar da zagayen farko na zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar, wanda mai yiwuwa jam'iyyar 'yan ra'ayin riƙau ta RN ta samu rinjaye. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu dai na kallon matakin gwamnatin Faransar a matsayin dabara ko shirin shugaba Emmanuel Macron na daƙile tasirin jam'iyyu da sauran masu ra'ayoyi na riƙau da kuma masu sassauci, ta yadda ko dai su miƙa kai bori ya hau ga tsarin tafiyarsa, ko kuma dole gyaɗa ta mai in ko taƙi ta sha matsa. Kafin karɓe rinjaye a zauren majalisar dokokin Faransa, jam'iyya ko ƙawancen jam'iyyu na buƙatar lashe kujeru 289 daga cikin jimillar 577 da ake da su, nasarar da wani sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka wallafa a jiya Laraba ya nuna cewar jam'iyyar National Rally mai ra'ayin riƙau ta kama hanyar samu, domin kuwa tana kan gaba wajen samun karbuwa a Faransa da kashi 36 cikin 100. Biye a matsayi na biyu kuma jam'iyyar New Popular Front ce ta masu sassaucin ra'ayi, wadda ke da goyon bayan kashi 28.5 na al'ummar Faransa, yayin da masu ra'ayin siyasar shugaba Emmanuel Macron mai ra'ayin tsaka-tsaki ke matsayi na uku da kashi 21 cikin 100.
Babban jami'in ofishin kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA, wato Martin Griffiths, ya nuna matuƙar damuwarsa kan yiwuwar yaduwar yaƙin Gaza zuwa faɗin yankin. Griffiths, wanda ya zanta da manema labarai a Geneva ranar Laraba, ya ce abin damuwa ne game da yiwuwar ƙarin bala'i da mace-mace da abubuwa da ke faruwa a yammacin kogin Jordan da kuma barazanar barkewar tashin hankali a Lebanon. To, Amurka ta yi gargaɗi cewa bayan ficewar dakarunta daga jamhuriyar Nijar a tsakiyar watan Satumbar wannan shekara, akwai yiwuwar za a fuskanci tarin matsaloli a ƙasashen yammacin Afirka. Domin jin yadda masana ke kallon wannan gargaɗi na Amurka, Umar Sani ya tattauna da Malam Sunusi Muhammad, Masani kan lamura da suka shafi tsaro a jamhuriyar Nijar, ga kuma zantawarsu.
Wannan huruci na kwamandodin sojoji na ƙasar Amurka, ko ma irin huruci da ya kama da haka na duk wasu kwamandodi na ƙasashen da suka yi zama a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel, wanda suke ganin cewa don sun janye daga cikin ƙasashenmu harkar tsaro za ta gurɓace, za mu shiga cikin halin ƙaƙa nake yi. Wannan zancen banza ne, zance ne wanda bai da kai bai da ƙafa. Duk mutum mai hankali wanda yake nazarin harkar tsaro, yake kula da al'amuran da suke zuwa suna zawa game da kwanciyar hankali da tsaro, ya san zancen banza ne. Saboda shekara aro-aro suke cikin wannan yanki suke ikirarin za su kama a yaƙi da ta'addanci, a kawo kwanciyar hankali da zaman lahiya. Bayan shekara da dama, abin da muka gane, wannan ikirari da suke ikirari ne na banza. Harkar ta'addanci da rashin tsaro bayan ƙara ƙamari da lalace da gurɓata ba abin da take.
To tukuna ku yaya kuke kallon wannan gargaɗin kan shi ma?
Irin wannan maganganu na banza da ba su da kai ba su da ƙafa, ƙasashenmu sun fasa su. Masu nema su ɓata lokacin su bisa kan wannan maganganu na cewa don wannan ƙasashen sun bar cikin ƙasashenmu ta'addanci zai ƙara ƙamari, duka wannan zance ne wanda babu mai suraren shi. Zancen banza ne. Sun zauna ba mu gaba wadda suka tsinana mana kenan, ba wani abu ne da muke ɓata lokaci bisa kan shi. Mai hudda mu muke yi, su je su yi mai hudda su.
To kamar shi za a iya cewa daman Amurkar ta yi wani abin a zo a gani ne ta yadda idan ta fice zai zama wani gurbi ko kuma wasu matsaloli ga waɗannan ƙasashen.
Ko ƙasar Amurka ko ƙasar Horashi, duk ƙasar da ta bar ƙasashenmu, banda alheri wannan abun ba abin da zai aihuwa mana. Babu wani abun da suka yi a cikin ƙasashenmu na a zo a gani game da yaƙi da ta'addanci da tada zamna tsaye wanda zai sa a tuna baya. Banda mummunan tarihi, babu abin da suka bari a cikin ƙasashenmu. Ba su bar mu ba marayu, sun bar mu mun haɗa kanmu, mun haɗa ƙarhi da ƙarhi a matsayinmu na ƙasashe wanda suke tsaye bisa ƙahuwansu kuma wanda suke da gurin su shayo kan matsalar da ta dame su, ita ce wannan matsala.
To a ƙarshe, Malam Sanusi, ya kamata su waɗannan ƙasashen da ake zance a kai su karɓi wannan gargaɗin da Amurka ta yi?
A yau da yadda ake ciki cikin ƙasashenmu na yankin Sahel, babu wata ƙasa da take aiki da wata shawara ko wani galgadi ko wani hannunka mai sanda da ƙasar Amurka ko ƙasar Faranshi ko wata ƙasa ta haɗin gwiwar Turai da za ta bata. Tunda an yi walƙiya, kowa ya ga kowa, duniya yau ta gane, ƙasashenmu sun gane da wa'innan mutane ne wanda zamansu da suke ba zama ba ne na su kama mana mai yaƙi da ta'addanci mu shayo kan wannan matsala. Zama ne na a raɓu da shabara a halbukar sana, kuma mun gane, mun raba kaya da su, kuma mun ɗauki hanya mai hudda mu.
To Sanusi Muhammad.